Gwamnan iya ƙaunata, ni kuma a duniyar siyasa ba a taɓa abin da nake ƙauna ba sama da Sanata Barau Jibrin Maliya. Kaga uwa ubana ɗan Kano ta Arewa ne, half ne ni, uwata ƴan Kano ta Tsakiya. Na so a ce uwata da ubana ƴan Kano ta Arewa ne.
To duk wanda ya kuka a Kano ta Arewa, Allah ya tsine masa albarka. Izo nan ya same ni kuma in ƙara tsine masa ya rasa albarka.
Mutanen da aka zo aka zuba a wannan al'amarin majority, mutum sai ya wata 6 bai zo ya kare gwamna ba, amma mu a sati sai mu zo mu kare gwamna sau uku sau huɗu, amma a zo a ce an wafantar da mu. To daga yau na daina ɗiban dukiya ta na zuba na kare gwamnatin mu.
Babu maganar ƙarya a ciki, magana ce ta Rara. Yana da digiri, na faɗa kuma zan ƙara faɗa ko ina. Na ce yana da digiri kuma ya karanci mass communication, abin da ya shafi harkar jarida.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a filin namu na Ga Wuri Ga Waina na wannan makon. Sunana Bashir Sharbaɗi, kuma kamar kullum muna tare da
Suna na Muftahu Sani Shehu da local government bayan Dala.
A sunana Badamasi Usama Shagirgir Bawo Tsamiyar Karageza local government.
Sunana Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga, garkuwar talakawan Najeriya.
Sunana Jamilu Dan Kuda Kabo, sarkin yaƙin Sanato Barau Jibrin Maliya kuma SA na Sanato Barau Jibrin Maliya.
Sannan ta wani ɓangaren kuma an ce kai yaron. Ake baya sai a dinga faɗa. To jama'a, kamar yadda kuka gani, yau ma dai za mu tattauna kamar yadda muka saba kan abin da ya shafi sha'anin siyasar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Zan fara da ɗan domin na san kun ga yadda aka fafata a satin da ya gabata. To mu sani ba ko an samu wani sauyi ko wani sabon al'amarin ya bullo.
To alhamdulillahi rabbil alamin, bura kira ya tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ina godiya ga babana mai girma gwamnan jihar Kano. Kalubalen cikin gwamnatin mu guda ɗaya ne zuwa biyu. Wa'annan mutane suka kewaye mai girma gwamnan jihar Kano sun hana shi ya taimaki 'yan jam'iyya fa. Mai girma gwamna zuciyarsa alheri ce, don wallahi wallahi da na je government house amma an hana ni shiga, an ci kwaikwayo rigata. Na kawo ƙara wajen babana mai girma gwamnan jihar Kano. Akwai wata baiwa Allah na gani wacce ta yi takara jiha a ƙaramar hukumar Tarauni. Mai girma gwamna a taimaki wannan matar, ta yi gwagwarmaya, ta yi yaƙi. Kuma sannan zan yi amfani da wannan damar, daman na ce siyasa ba da gaba ba, in yabawa mawaƙin jam'iyyar APC Rarara bisa yadda ya fito ya goge tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, domin Buhari dawo da Najeriya baya. Na tsara wa Rara na yi salute.
Yanzu wai ka fito kana gaya duniya cewa akwai kitso da kwarkwata a gwamnatin ku ta jihar Kano kenan.
A mai girma gwamna mutumin kirki ne, amma gaskiya ba mu mori kabinan ba. Ba mu gumuri kabinan ba, don wallahi al'azimu ganin na ga wasu kwamishinoni su biyu ina zuwa suka taɓa ne fuska. Ni ba cewa zan yi su bani kayan su ba, kawai gaisa zami. Kuma ina tabbatar wa'annan kwamishinonin Ubangiji Allah ya raya mu suka ci shekara hudun nan, in sun ci Talata wallahi ba su ci Laraba ba.
To kuma fa kenan. To Shagirgir, ga dai halin da ake ciki, an san ka da kai a gidan masiyasa fa Dauda Kahutu Rarara har ka taɓa cin an ce babur. Amma da ana wannan abin wai kun ja baki kun yi shiru kun koma gefe.
Ta a ɗan jarida Sharfaɗi, ka taɓa min inda yake min ƙaiƙayi. Ai yau wannan rana ta Talata, alhamdulillahi masha Allah, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi daraja da Yarfaɗi. Wato yau ina kan yaban Sanata Barau Jibrin Maliya. Sanata Barau Jibrin Maliya, shugaban talakawa kuma jagoran talakawa kuma mai ci da talakawa mai shayar da talakawa. Kai Allah Ubangiji Allah wa iyayen Barau Jibrin Maliya albarka.
Shi raran me maka ne?
Ba maganar Rara ake ba tukunna, bari in yabi gwani na wanda ya bani mota. Da ina mahaukaci ya ɗauko ni ya iyanta ni ya mai da ni mutum. Ɗan Guda Kaba Allah ya masa albarka, balai shi ma Allah ya ma Alhaji Ahmad Allah ya masa albarka.
Wannan da ɗan kuda ne yake tsara maka irin waɗannan magana.
Wallahi wallahi ɗan Kuda Kaba abokin tafiya ne. Ban san ina da masoyi ba a siyasa sai da na zo hannun ɗan Kuda Kabo. Allah ya wa iyayensa albarka.
Anya ko magana ake fa lokacin da kake hannun Al'atuwak sai da kai kiba kamar mure.
Kai ne artwork din. Kai ne a to kai ma ai yanzu kai ka koma hannun zamani me ana ka. To bari in gaya maka Herfaɗi, wallahi sun matallahi kai ma sai ka cika bakin Barau Jibrin Mali insha Allah. Kai bari in gaya maka, lungu da sako, tattabara, kurciya, miciji ma wallahi wallahi ya ci arzikin Barau a Najeriya, ba ma iya zon ɗinsa ba. Mu ni ba ban san wakili na ba fa har yanzu. Heran nan muna gidan makoki, na da ku na da ku, in gaya maka ina kukan mutuwa wallahi. In gaya maka ce wai ai wannan ne ya yake da suna wai hanga ko hanga wane ne, wai shine sama na tanata na nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga sanata na wai hanga, ban san shi ba wallahi sai ranar da aka yi rasuwan nan.
To wai bari in ƙyale ka in je wajen Injiniya Kabuga. Injiniya Kabuga masu gwamnati. Magana ake ta cewa wai ku yanzu hantsi ya dubulu da yi. Domin kai kanka a rahotanni sun ishe mu cewa kun je ganin gwamna, amma ƙarshe dai kai an ce dai ka gwamna amma gwamna bai ganka ba. Wai me ya faru?
To magana ta gaskiya, kamar yadda ɗan Dimurmur ya faɗa, mai girma zababben gwamnan jihar Kano mutumin kirki ne. A kowane irin lokaci abin da mai girma gwamna ya saka a gaba shine ya za a yi ya fita kunyar mutanen da suka fito suka yi masa wahala, ya za a yi ya fito ya jibanci lamarin mutanen da suka fito suka yi masa aiki, ya za a ya zo duk inda wata matsala take akan mutanen da suke kare mutuncinsa, mai girma gwamna ya zo ya fita kunyar su. Magana ta gaskiya, abubuwan da ake ana yin kitso da kwarkwata. Ta ya za a yi a zo a naɗa wasu mutane su zo su kula da mutanen da suke kare mutuncin mai girma gwamna, amma a fito a dinga yin abubuwan da ba su dace ba? Abin da nake so na gaya maka Sharfaɗi, billahi allazi la ilaha illa huwa, da kuɗi na nake kare gwamnati, da kuɗi na nake fitarwa na zo duk inda na san ana nema a taɓa mutuncin mai girma gwamna, na je na kare mutuncinsa. Ni ma fa ina da buƙata, ba bani da ita ba. Ƴaƴana makarantar kuɗi suke zuwa, amma a haka nake kada-kada na fito da kuɗi na na je na kare gwamnati. To daga yau tunda an yi walƙiya, mun ga halin kowa, mun gane masu ƙaunar mu a layin nan, mun gane wanda ba sa ƙaunar mu. Daga yau ni Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga na daina ɗiban kuɗi na na zuba na zo na kare gwamnatin Abba, na daina zuba kuɗi na na zo na kare gwamnatin NNPP. Ba slot ake bani ba, da kuɗi na nake yi. Alhaji, abin da nake so na gaya maka, abin bakin ciki, abin takaici, a zo a kirawo ka taro, amma wata tana ji tana gani ta buzo ta fito ta tsayawa dan goge-goge a cikin shagonta ta tabbatar da cewa sunansa ya fito. Amma mu da ake ganin mu muke kare mutuncin gwamnatin nan, an wofantar da mu. Daga yau mun daina kare mutuncin wanda baya kare mutuncin mu, mun daina tsayawa mu zuba ido mu dinga shiga lamarin wanda mu ba shiga lamarin mu yake ba.
Ba dan aƙida kake yi ba dama.
Alhaji, ba maganar aƙida ba ce ita a rayuwa. Ya za a yi mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya ce a fito a tara 'yan rediyon nan, a fito a taimake su, a tattara mun mutanen da suke kare mutunci na? Alhaji, sai ga mutane daga sassa suna zuwa, wasu rigar su duk ta koɗe, wasu kafar su duk ta yi jajawur duk ƙasa. Ashe ina tabbatar maka da cewar mutane kawai fitowa suke suka duba wa nake so, waye yaro na, wane wa alkawari zan taimaka ban taimake shi ba. To wannan damar da mai girma gwamna ya bayar, bari a zo a yi amfani da ita a je a ɗau abin nan a ba mutane.
Amma fa a ce fa kana so ka ce an yi taron tsintsiya ba shara kenan.
Ina gode wa mutanen da suka fito suka nuna ɓacin ransu akan cin amana ta da aka yi. Ina gode wa mai girma Bashir Sanata, ina gode wa Ali Gyara Hausawa, ina gode wa Alhaji na Goda, uwa uba, ina gode wa mai girma Anas Abba Dala, haka zalika ina gode wa mai girma shi Jamilu Dambatta. Bai ji daɗin abin da aka fito aka yi mana ba. Mutanen da aka zo aka zuba a wannan al'amarin majority, mutum sai ya yi wata 6 bai zo ya kare gwamna ba, amma mu a sati sai mu zo mu kare gwamna sau uku sau huɗu, amma a zo a ce an wafantar da mu. To daga yau na daina ɗiban dukiya ta na zuba na kare gwamnatin mu, tunda ni ba za a fito a kare min mutunci na ba akan abin
Ko dai da gaske ne yaƙin yan jam'iyyar APC ya ce?
Ba maganar yaƙi ba ne ba, ai abin da nake so na gaya maka shi yasa su matsalar wa'ancan mutanen, duk da dai sun ɓata ƙasa, duk da ba su fito sun yi wa al'umma abin da ya dace ba. Alhaji, ina mai tabbatar maka da cewar masoyinsu ko a cikin bola yake tafiya, in dai za a ambaci jam'iyyar su yabe ta, ba sa barin su wofanta. Amma mu kirikiri mu zo mu yi muku biyayya, mu bi ku, mu yi muku da'a, da abin da kuka saka mu yi muke, ku ɗauko rigima mu je mu shiga muku, amma ba mu tabbatar da cewar ba ku da amfani a gurinmu ba sai da wani abu ya tashi.
To ɗan kuda Kabo, magana ake ta cewa a wannan mako ka ɓallo ta da zafi, domin cewa ake wai dama an san ka idon ka yakan rufe sautari in kana so ka kare wasu magadanka. An ga ka fito ka yi wasu maganganu akan mawaƙi Dauda Kahutu, waɗanda wasu ke ganin cewa baka da hujja, abin da ka faɗa ba komai ba ne face molanka, amma ga ka.
Ai ina so in ƙara gaya maka, kuma ina so in tabbatar ni da ma an sanni ba a sanni da tsoro ba, saboda gidan da nake gidan daraja, gidan mutunci, gidan Sanato Barau Jibrin Male distinguished sanatan da babu kamar sa duk Najeriya, da arewacin Najeriya babu kamar sa, ba san da tsoro ba. Duk abin da ya kama na gaskiya ka fito ka faɗe shi. Shi yasa mu layin gidanmu layin daraja ne, layin mutunci ne, ba ma tsoro. Dan haka shi Rarara da kake wannan maganar ɗanmu ne, ɗan layinmu ne a siyasance, dole kuma mu kare mutuncinsa. Shi yasa maganar da nake so in yi amfani da wannan dama, na ji wannan yan kuci ku ba mu suna ta wani magana, sai da na gaya musu na ce ku zo gidan da ake yi wa mutane makaranta.
Yanzu kafin nan cewa aka ka fito ka yi wasu maganganu akan shi wannan mawaƙi. Wasu suka ce wai abin da ka faɗa zunzurutun tsantsar ƙarya ce.
Magana ce Babu maganar ƙarya a ciki, magana ce ta Rara. Yana da digiri, na faɗa kuma zan ƙara faɗa ko ina. Na ce yana da digiri kuma ya karanci mass communication, abin da ya shafi harkar jarida. Na faɗi wannan magana.
An ce ne wai ka kasa tabbatarwa a ina yi.
Yani a tau da yani mana a zuwa ce ɗan kuda kawo takardun ku ga yadda zan kawo su.
Cewa suka wai ka fito ka faɗi hujjojinka.
Zan faɗa saboda ni na sani, saboda shekara 4 a National Open University mun san wannan, kuma muna da abokanansa, muna da mate ɗinsa, za mu iya faɗa. Ka tsaya in faɗi abin da yake cikin zuciyata. Sanata ake magana da babu kamar sa din Najeriya, Barau Jibrin Maliya, sanatan da ya kawo Open University local government by local government, sanatan da ya asibiti a Bagwai, sanatan da ya zo i hanya ba adadi, sanatan da ya kafa polytechnic, Sanata Barau Jibrin Maliya, sanatan da ike taimakon matasa ɓangaren harkar empowerment, ɓangaren scholarship, ɓangare na harkar karatu.